Duk wanda ya sallah ba karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, Allah ba zai karɓa ba. Dalili shine hadithun Khallad ibn Rafi'. Khallad ibn Rafi' wanda malamai suka ce almusi as-salata, mutumin da bai iya kyautata sallah ba. Wata rana ya zo masallaci, manzo Allah na zaune a masallaci, ya zo ya sallah raka'a biyu, ya je sa manzo Allah ya sallama. Manzo Allah ya ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka yi sallah domin ba ka yi sallah ba. Ki dawo da hankalinki nan, ya yi sallah raka'a biyu, ya zo ya ce manzo Allah assalamu alaikum. Manzo Allah ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah domin kai ba kai sallah ba. Ya yi sallah ko bai ba? Ya yi sallah raka'a biyu, ya sake koma ya yi sallah raka'a biyu, ya dawo ya sallama. Manzo Allah ce koma kai sallah domin ba kai sallah ba. Sai da ya maimaita haka din har sau uku, sai ce wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya a matsayin annabi, ma uhsina ghaira hada, bai iya kyautata wata sallah fiye da wannan ba, fa'allimni, karantar da ni ya ake yi. Kaga shi bai sa ya girman kai bai ce a karantar da shi, sai manzo Allah ya karantar da shi. Yace idan ka tayi sallah ka kyautata arwallanka, idan ka zo ka fuskanci alƙibla, idan ka fuskanci alƙibla ka yi kabbara, idan ka yi kabbara ka karanta abin da ya sauka na alƙur'ani, idan ka yi a wata ruwaya kan suratul Fatiha sai karanta abin da ya sauka na alƙur'ani, sai ka yi ruku'i, kar ka ɗago sai ka natsu, in ka natsu ka ɗago, kar ka koma sujada sai ka daidaita. A wata ruwaya sai kowane ƙashi ya koma inda yake, sannan ka je sujada. In ka je sujada kar ka ɗago sai ka natsu, in ka ɗago kar ka koma sai ka daidaita, in ka ɗago sai ka koma, har manzo Allah ya kanta shi sallah gabaki ɗaya. A nan wannan hadisin kadai in mutum ya tattara ruwayoyinsa ya isa ya nuna masa ya ake sallah. Kuma akwai hadisai da dama na sahabbai. Akwai hadisin Anas dan Malik, hadisin Thabit al-Bunani, akwai hadisin Abdullah dan Umar, hadisin Abdullah dan Abbas, hadisin Aisha, hadisin Abu Huraira, hadisin Abdullah bin Amr bin As. Hadisai ga sunan birjit wanda ba zan kawo in ce nan wuri in ne practicing din sallah kaza ba, ina nufin hadisin wani ba ne, amma duk abin da zan kawo muku ne yadda ake sallah a wannan wurin, zan yi muku ne yadda manzon Allah ya karantar da sahabbai. Anas dan Malik wata rana ya zo cikin tabi'ai ya ce inni la alu an usalli lakum kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Ni ba zan gaji ba, zan yi muku sallah irin yadda manzon Allah yake mun sallah. Thabitul Bunani ya ce wa kana Anas yasna'u shay'an ma arakum tasna'unahu ko la arakum tasna'unahu. Anas dan Malik yana yin wani abu ku tabi'ai bana ganin kuna yi. Kana idza kabbara, ya kasance idan rafa'a min ar-ruku', idan ya dago daga ruku'i sai Anas dan Malik ya tsaya tsab, ya ce hatta ya qulu al-qa'il, har wanda ke baya sai ya ce qad nasiya, kamar Anas ya manta ne. Haka in yayi sujada, in ya dago daga sujada kafin ya koma sujada ta biyu sai mutum ya ce ko ya manta ne. Haka yake yin sallah. Saboda haka ya ku yan uwa, sallah abu ce wanda ya kamata a ce kina yin ta ne akan basira. Jiya mun karanta aya, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Wannan hanya ce da nake kira zuwa ga Allah akan ilimi. To ya manzo Allah ya sallah? Wata rana manzo Allah su san hadisi ne na Sa'ad ibn Sa'ad, Sahal ibn Sa'ad Sa'idi. Manzo Allah ya hau kan minbari na Juma'a, yayi kabbara yana kan minbari, yayi ruku'i yana kan minbari, ya dago daga ruku'i yana kan minbari, sannan ya dawo da baya da baya sai da ya zo kasan minbari sai ya sujada, yadda ya sake dago ya sake koma har sai da ya sallah raka'a biyu. Sai ce ma sahabbai inna ma sana'atu hada li ta'tammu bi, na yi wannan ne domin ku yi koyi da ni, wa li ta'allamu salati, domin ku san yadda nake sallah. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuke ga ina sallah. Tunda manzo Allah ya kanta musu sahabbai ya nuna musu yadda ake sallah, ashe ballantana ni ballantana ke, dole ne mu sanya manzon Allah ke sallah mu kwatanta.
Abu na farko, bari in tashi tsaye. Abu na farko da yake rukuni akan masallaci shine fuskantar alƙibla. Fuskantar alƙibla rukuni ne ko sharaɗi ne daga cikin sharaɗin sallah. Haramun ne mutum ya zo yana da ikon da zai fuskanci alƙibla ya sallah ya karkace ma alƙibla. Sai dai idan mutum ya zo gari ko ƙasa ko wuri bai san a ina ne alƙibla take ba, sai ya yi ƙirdado ya kwatanta, sai bayan ya gama sallah sai aka ce mai ai ga alƙibla a nan. Malamai su samu saɓani shi sai ya sake sallah. Abin da ya fi shine ba zai sake sallah ba, domin akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito shi, sahabbai suna masallaci a Madina suna sallah, ba san an canza alƙibla ba. Wani ya zo ya same su ya ce musu ai jiya an canza alƙibla, manzon Allah yanzu yana kallon alƙibla, yana kallon Ka'aba, kuma ku juya ku kalli Ka'aba. Saboda haka suka ce ba sai mutum ya canza alƙibla ba. To idan mutum ya zo sallah wajibi ne fuskanci alƙibla. In an ce fuskanta alƙibla, gaba ɗaya gangan jikin mutum, gaba ɗaya gangan jikin mutum zai fuskanci alƙibla. Kun ga yadda Allah ya halicce ni. Kada ka yi ba halittanka ba. In kika yi haka, ba haka Allah ya halicce ki ba. In kika yi haka za ki takura ma kanki. In ka yi haka banga banga, shi ma ba haka Allah ya halicce ka, za ka gaji. Amma abin da Allah ya halicce ka shine haka. Kun gani? Ban yi haka ba, ban yi haka ba. Wani zai zo ya sallah ya haka. Kin ga nan kika kalla da nan. Abinda ake so kafafuwan ki su fuskanci alƙibla. Kuna ji? Su fuskanci alƙibla. Kuma tun da wuri ki gyara kafin jikinki ya girma ya tsufa ya tauri. Ba wace ya ce ice da laushinsa ake tankwasa shi ko? Yawwa. To haka ake son mutum ya tsaya sallah. Idan mutum ya zo sallah, kuna tare da ni? Zai yi kabbara a tsaye, wajibi ne, dole ne. Masu yin sallah akan kujera, saboda mutum bayansa na riƙewa ko bai da lafiya, to ba za su zo ba kawai mutum ya zo yana tafiya da kujera, zai iya tsaya ku gaisa a hanya, ya yi tsaye ku yi minti 5, ku yi minti 3 kuna gaisa da shi a hanya. Wannan abin da Allah canza mishi. Mutum ya zo kuna tare da shi, kuna iya fira da shi minti 10 yana tsaye, minti 15 yana tsaye. Amma in ya zo da kujera, da ya zo zuwan sallah sai ya zauna kan kujera. Malamai sun yi bayani cewar bai da sallah, dole ne sai ya yi kabbara a tsaye tukuna, sannan daga baya ya zauna kan kujera idan ba zai iya yin tsayuwa ba. To idan mutum ya zo bayan ya fuskanci alƙibla, to sai ya kabbara harama. Kabbara harama in mutum zai yi ta haka zai yi. Kun gani ba a buɗe yatsa haka kamar mutum zai zagi, kuma ba a yin haka. Kun ga wasu haka suke, ba a yi. Ko dai ka yi daidai kafaɗa ko daidai saitin kunnuwa. Ba a ce ka yi haka ba, a'a. Ba a ce kuma sai ka yi haka ba, a'a. Saiti za ka yi haka. Kun ga haka? Haka mutum zai yi, ko ka yi haka. Ita kabbara harama rukuni ce, idan mutum bai yi ta bai da sallah. Idan mutum bai yi ta ba bai da sallah. Dole ce mutum ya yi kabbara harama. To ita kuma kabbara harama kana da ikon da za ka yi ta siga guda uku. Ko dai ka zo da ka zo sallah ka haka Allahu akbar, sannan ka daga hannu. Kun ga sai ni kabbara sannan daga hannu. Ko kuma in yi haka Allahu akbar, sai da daga hannu sannan ni kabbara. Ko kuma in yi haka Allahu akbar, da daga hannu da kabbara duka tare. Wannan shine sigogi guda uku. Ko dai ki daidai kafaɗanki, ko daidai saitin kunnuwanki. Ba a yin haka. Wasu mata za ku yi haka, wasu ma haka za ku yi. Idan mutum ya zo yin kabbara harama, ba abin da aka ce sai kabbara harama. Ashe ba a zuwa mutum ya haka. Ko shi ma mata kuna yi, har da wani haka ake yi. Sai ga an zo an yi haka sai haka. Wa saki? Kawai da kin zo Allahu akbar. Kun gane? Kamar ni faɗa siga guda uku.
Kabbara harama in ba Allahu akbar mutum ya faɗa ba, ba ta yi ba. Shine abin da ake faɗa don ka nuna ma Allah girma. Zai iya lokacin za ka yi sallah babanka ya rasu, gawa na can ana jiran ku gama sallah, sai ka zo ka ce Allahu akbar. Oh, Allah mafi girma, ma'ana gashi Allah ya ɗauki babana kuma zan yi ma Allah sallah. Allahu akbar. In ba Allah ba ake ma wannan? Duk duniya ba wanda ake ma wannan kabbara sai Allah. Duk duniya ba wanda a ce mai Allahu akbar sai Allah. Kuma kalmar nan ce Allah kawai ke so. In ki yi ta kika ce Allahu akbar, kin buɗe ƙofar, kin buɗe ƙofar da Allah zai ce ina jinki. Kun gane? Kuma da kin ce Allahu akbar, ba zancen ci, ba zancen sha, ba zancen magana, sai abin da ke dole. Shi yasa ya cewa ita kabbara harama ma'ana tahrimul akli aw shirbi aw kalam, tana haramta ci da sha da aiki, hatta ma al af'alu kathira, ayyukin da baya cikin sallah ta hara ba a yi. Da kin ce Allahu akbar, to ina za a kalla? Shine inda zaki ɗora goshinki kamar haka, Allahu akbar. Mutum ya rinka kalla inda zai ɗora goshinsa, nan za ka kalla, ba za ka kalla haka ba, a'a, nan za ka kalla har ka gama sallah. Hadisin Aisha ta ce manzo Allah idan yayi kabar sallah har ya gama sallah yana kalla inda zai ɗora goshinsa ne. To idan an yi kabbara, bayan mutum ya yi kabbara ya zai? Akwai waɗanda za ga in sun yi kabbara haka Allahu akbar sai sun yi haka, har da wani balansin ma hannu wani dake ba wanda cika haka. Da ka yi kabbara Allahu akbar, sai ka ɗora hannayenka akan ƙirji. Kan ƙirji aka ce, ba kan nonuwa ba. Ku yi hankuri, kan ƙirji. Ƙirji shine nan ko? To nan ake ɗorawa, nan ake ɗora hannu. Ko dai ka yi wada'u, shine ɗora dama akan hagu, ko ka yi ƙabadu, shine riƙe dama akan hagu haka. Ya halasta a yi haka, kun ga haka? Ya halasta a yi haka, kun ga haka? Amma ba a yin haka. Kaga mutum kamar mai jin ɗari, kaga ya haka, kun gane? Kuma kan ƙirji ake ɗorawa haka, ba a yin haka. Za a ga wani ya rasa Allahu akbar, wani kukuce, ba a yi, kun gane? Nan ake ɗorawa. Ko dai ka yi ƙabadu. Wannan ƙabadu shine tabbata akan sunna. Manzo Allah ya sai ya faɗa cikin hadisi, ce mu annabawa an umarce mu ɗora hannunmu na dama akan na hagu akan ƙirji akan sallah, sannan mu gaggauta buɗe baki, mu jinkirta sahur. Hadisi ne ingantacce. Ba hadisi ingantacce da ya ce manzo Allah ya sallah ya saki hannu haka, babu. Ko dai son zuciya ko wani abu daban, amma ba a saki hannu a cikin sallah. Ko manzo Allah bai bambanta sallar mace da namiji ba, ko mace haka za ta yi. To yayin da kike kabara, bari in sake mita Allahu akbar. Kun ga na ɗora hannu akan ƙirji, ko dai in yi wannan wada'u ko in yi qabadu. Kun gane karatun? Kuna gani? Ko ki yi haka ko kuma ki yi haka, duk yayi, amma ba za ki zo ki yi haka ba, kuma ba za ki saki hannu ba, domin ba a samu manzo Allah ya ba. Wajen ɗora hannun ne malamai suka samu saɓani, shin nan za a ɗora ko nan cibi ko kasan cibi? In kuka lura da malaman haram, za ga wani yayi haka, wani ma yayi haka. Sabani na malamai, amma abin da ba saɓani nan. Kun gane karatun? To yayin da mutum yayi kabbara harama, me zai yi? Shine addu'ar buɗe sallah. Addu'ar buɗe sallah ta zo da sigogi daban-daban. Siga mafi inganci ita ce ta Abu Huraira, wadda wannan Imam Bukhari da suka rawaito shi. Abu Huraira, duk manzon Allah ya zo sallah, in yi kabbara sai ga manzon Allah kafin ya fara karatu sai ya shiru. Wata sai ce, ya Rasulullah, kullum ina ganin in kai kabbara harama sai in ga kayi shiru, me yake faɗa ne? Ni dai na ga gemun kana motsawa, domin manzon Allah in yana karatu na asirce, gemun suna motsawa, labbansa na motsawa, yana ana ganin alamun motsin laibansa ko labbansa guda biyu da kuma motsin gemun sallah. Sun ya ce, mata qulu, me kake faɗa ne? Sai manzo Allah ce, ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma nakkini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khataayaya bil ma'i thalji wal ma'i wal barad. Manzo Allah yake faɗa wannan. Wannan addu'a ita ce mafi inganci ta addu'ar buɗe sallah.
Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nisantar da tsakanina da zunubaina, kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, irin yadda ka nisantar da mabuɗin rana da mafaɗanta. Allahumma nakkini min, ya Allah ka wanke ni daga zunubaina, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, irin yadda ake wanke fararen kaya daga datti. Allahumma nakkini min khataayaya, Allah ka wanke ni daga zunubaina, bil ma'i, da ruwa, was salji, da raba, wal barad, da kankara. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari sun suruto shi, yana cikin Umdatul Ahkam, yana ma cikin Bulughul Maram. Hadisin Bukhari suna Abu Hurairah tambaye manzo Allah suna. To wannan addu'a ita ce mafi inganci. Ko kuma kai subhanakallahumma bihamdika wa tabarak smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Subhanakallahumma bihamdika wa ta'ala jadduka wa tabarak smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ita ma wannan hadisi ta wannan addu'a ta tabbata, amma wacin ta fita inganci. Duk wanda mutum yayi yayi. Bayan mutum yayi addu'an buɗe sallah, sai me zai? Sai yayi isti'aza. Isti'aza, Allah ya ce wa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ash-shaytanir rajim. In za ka karanta alqur'ani ka nemi tsara Allah daga shaytan. Saboda za a yi addu'a buɗe sallah, a yi isti'aza, sannan a yi basmala, dukkan su a asirce. Wani irin isti'aza za a yi? A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma wa'ancan sigogin guda biyu sun fi inganci. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Duk za a yi asirce, sai a yi bismillah. To sai an yi wannan ne ake fara Fatiha. Kuma anan zan tsaya. In Allah ya kai mu gobe sai in karkare muku. In mata kama gobe ba za mu yi tafsiri ba, sai dai mu yi magana akan sallah, saboda ina son gaba ɗaya mu gama magana akan sallan nan gobe in Allah ya kai mana rai, saboda mu san menene ya kamata a ce mun sani akan sallah. Insha Allah ta'ala, na ji lokacin sallah ya riga yayi, za mu tsaya a nan. Gobe in mun zo sai mu dan maimaita wannan, ko mun in yi tambaya me ake farko, ya ake kabbara, sannan sai mu ci gaba bayan addu'a buɗe sallah da isti'aza, sai Fatiha, sai ruku'i, sai kaza, sai kaza. Ubangiji Allah ya mana albarka akan abin da muka daidai, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.